Gwamna Abba Kabir Yusuf ya faɗi haka ne a jiya Alhamis yayin rantsar da sabon shugaban ma'aikatar fadarsa, Dr. Suleiman Wali Sani, da babban daraktan ayyuka na musamman, Manjo Janar Sani Muhammad mai ritaya, da wasu ƙarin masu bashi shawara na musamman. A cewarsa, sun tabbatar da wannan gagarumin nasara ne bayan kyakkyawan nazari kan ayyukan gwamnatinsa cikin shekaru 2 da suka gabata, wanda ya ce a yanzu sauran kashi 15 ne kawai ya rage. To a nan kuma yadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jagoranci taron majalisar zartarwa na musamman don girmama marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, inda wasu daga cikin 'ya'yan marigayin suka halarci taron a jiya Alhamis 17 ga watan Yulin 2025. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya rantsar da Ibrahim Adam a matsayin mai ba wa gwamna shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai. Kwamishinan Shari'a na jihar Barista Haruna Isa Dederi ne ya rantsar da shi a jiya Alhamis 17 ga watan Yulin 2025. Ibrahim Adam ne mafi ƙaramin shekaru a cikin matasa da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya naɗa a ƙunshin gwamnatinsa a matsayin masu bashi shawara. Daga ƙetare, yayin da ake cikar wasu shekaru fiye da 10 da raya dangantakar abokantaka bisa manyan tsare-tsare a dukkan fannoni a tsakanin Sin da Australia, Firaministan Australia Anthony Albanese yana ziyara a ƙasar Sin tun daga ranar 17 zuwa 18 ga wannan watan, ziyarar da ta jawo hankalin kafofin watsa labarai na ƙasa da ƙasa. Daga fagen wasanni, Arsenal na dab da kammala cinikin ɗaukar Viktor Gyokeres daga Sporting. Yoane Wissa ya nuna sha'awar komawa Tottenham. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Almanasik Hausa TV da kuma Facebook Almanasik Reporters. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Almanasik Hausa TV, sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa nake cewa bisalam.